Barkanku da wannan lokaci, salamu alaikum. A yau za mu kawo muku jerin malamai guda 10 waɗanda ba su shahara ba amma ana jin su sosai da sosai, amma ba su je ƙoli ba kamar yadda ragowar suka je ƙoli, amma suna da tasiri. A yau za mu kawo muku jerin su da kuma wajen wa'azinsu da koyar da addinanci da jagorantar al'umma zuwa ga tsoron Allah da suke yi. Wasu daga ciki waɗannan malamai suna koyarwa a masallatai da majalisun ilimi, yayin da wasu kuma karatunsu ya bazu a kafafen sada zumunta, mutane daga wurare daban-daban suna sauraron su. A na farko muna da Sheikh Abdullahi Awaisu, wato Abdullahi Awaisu wanda ake kira da Malam Awaisu Abdullahi, yana ɗaya daga cikin malaman musulunci da aka sani a birnin Kano. Sannan an san shi da gabatar da wa'azi da darussan addini a masallacin Madabo, wanda yana ɗaya daga cikin cibiyoyin masallaci a Kano. A majalisinsa yana koyar da hadisi da sauran wato ilimin addini, kuma yana ƙoƙarin bayyana su cikin sauƙi domin mutane su fahimta. Wasu daga cikin karatunsa ana yaɗa shi a YouTube da sauran kafafen sada zumunta, wanda ya sa da dama suke sauraron wa'azinsa. A malami na tara shine wato Ibrahim Sale Al-Hussein. Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda aka fi sani da Sheikh Ibrahim Sale na Maiduguri, yana ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci a Najeriya. Sannan an haife shi ne a Maiduguri, jihar Borno, kuma ya shahara wajen koyar da ilimin musulunci musamman a majalisun karatu da kuma turakan addini. Sheikh Ibrahim Sale yana jagorantar majalisun ilimi da darussukan addini a Maiduguri, inda ɗalibai da malamai daga wurare daban-daban suke zuwa domin karatunsa. Sannan an san shi a matsayin wato Grand Mufti na Najeriya kenan, kuma ya rubuta littattafai da dama akan ilimin musulunci. Sannan saboda iliminsa da tarihinsa ana girmama shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan malamai masu tasiri a Najeriya, kai har ma da Afirka. An haife shi ne a Maiduguri, ana kiransa da Grand Mufti na Najeriya. Sai mu tafi malaminmu. A malaminmu na gaba shine a wannan wato na bakwai kenan, shine Muhammad Nazifi Alƙarmawi, wato Sheikh Muhammad Nazifi Alƙarmawi ne magani ne, malami ne wanda yake a unguwar Jakara, wato ƙaramar hukumar Dala a cikin Kano, jihar Kano. An san shi a matsayin malami mai bin ɗariƙar Tijjaniya, kuma yana gabatar da wa'azi da darussa addini a majalisun ilimi da turakan addini a Kano. Karatunsa yakan mayar da hankali kan aure a musulunci, zaman lafiya a cikin iyali da kuma tarbiyyar al'umma, domin yana ganin iyali shine ginshiƙin al'umma. A yau ana samun wato wa'azuzzukan Alƙarmawi a kafafen sada zumunta kamar Sheikh Alƙarmawi TV, inda mutane da dama ke sauraron karatunsa. Sai mu garzaya malaminmu da muke jerowa a malami wato na shida, Malam Junaidu Abubakar kenan. Malam Junaidu Abubakar, Imam Junaidu, malami ne da yake zaune a jihar Bauchi, kuma an san shi da wa'azi da tafsiri da koyar da ilimin addini na musulunci. Yana jagorantar tafsiri a Ramadan a kowane shekara, inda yake bayyana ma'anonin Alkur'ani ga al'umma.
Kuma ana watsa karatunsa kai tsaye a YouTube da Facebook domin mutane su samu damar amfana. Shi ne Imam masallacin wato Al-Irfan Juma'at Mosque wanda yake unguwar Bako, wato Buhari Kwatas, Bauchi. Wato inda ake amfana da karatunsa saboda yana yawan amfani da kafafen sada zumunta wajen wa'azi da ba da nasiha. Mutane da dama suna kiransa da shi ma Digital Imam. A cikin bidiyon nan sai mu garzaya ga malami na biyar, inda shi ne Sheikh Munir Adam Goza. Sheikh Munir Adam Goza yana ɗaya daga cikin malaman musulunci da aka sani a arewacin Najeriya, musamman wajen tafsir na Ramadan da karatuttuka da kuma ilimin addini. Sannan ya fara karatun addini ne tun yana ƙarami a hannun mahaifinsa Sheikh Adam Ahmad, wanda ya koyar da shi Alkur'ani da sauran ilimin musulunci. Sheikh Munir Goza ya ƙware musamman a fiƙihu, ilimin shari'ar musulunci da tarihin musulunci, kuma yana gabatar da darussa da wa'azuzzuka ga al'umma. Sannan ana kuma ganinsa a wasu shirye-shirye na kafafen sada labarai kamar su BBC Hausa, inda ake yin hira da shi da sauran abubuwa. A tabbas za mu ɗan tafi hutu saboda lokaci, amma ga baya irin abubuwan da muka kawo muku akan malama. Akwai wato Malam Abdullahi Awaisu, sannan kuma akwai Sheikh Ibrahim Sale Al-Hussein, sannan muna da Malam Muhammad Nazifi Alkarmawi, sannan muna da Malam Junaidu Abubakar Bauchi, muka gangaro zuwa Malam Munir Adam Goza. To za mu kawo muku bidiyo na biyu inda za mu kawo muku ci gaban wa'annan malaman, saboda wannan bidiyo ba lalle ne ya kai mu ga inda muke so ba, amma za mu saki wannan bidiyon nan ba da daɗewa ba, an jima kaɗan. Ka kasance da mu. In kuma ka wuce ranar da ka kalla, to bidiyon nan yana nan a cikin wannan channel ɗin, za ka gan shi da wannan suna, amma za ka ga shi an sa masa part 2. Da wannan kuma poster za ka gan shi, amma shi mun sa masa part 2. So ku biyo mu sannu sannu inda muke karanto muku malamai da sauran mutanen da suka shahara duk a wannan channel ɗin Top Rank